Muna processing zuwa abubuwa biyar. Yogurt namu da mutane suka sani, mozzarella mu kaɗai ne muke yi a Nigeria, butter ma mu kaɗai ne muke yi a Nigeria, muna yin ice cream kuma muna yin man shanu. Sunana Aminu Murtala Nyako, ni ne Managing Director na Sebore International Farms a Adamawa State. Sebore Farms babana ne ya kafa a 1982. Mun gina largest factory a Nigeria da yake processing madara zuwa yogurt, butter, mozzarella, ice cream da ghee. Yanzu mun yi integrating about 18,000 farmers can ƙasan Borno, Adamawa da Taraba. Muna karɓar madaransu kowane safe kuma muna biyan su akan madaransu kowane Juma'a. Litan da muka karɓa a October 15, 2020, 2022 muka fara 45 liters ne. As at last week muna 12,500 liters daily muke karɓa yanzu. Akwai abubuwa da yawa da yake arewa yanzu da mutane ba su san darajansa ba. Mu a Sebore muna so mu ja hankalin al'ummanmu, muna so mu ja hankalin matasa. Mu mun fara da madara ne, ba za ka iya ka gan abubuwan kala-kala a duk arewa da abun yana da mahimmanci sosai. Mu a ganin mu fa a Sebore, kuma da background na a economist, abun da ni na sani cewa abun da zai unlocking agriculture abu uku ne da duk wani manoma ko makiyaya yake nema. Na ɗaya shine kamfanoni kamar namu da za mu iya mu siya product daga manoma ko makiyaya wasu yin producing. Na biyu shine lantarki. An kai noma kuma babu lantarki da zai iya preserving maka abun da ka noma kafin ya je wa zai siya. Ana samun post-harvest losses da yawa da yake kashe jiki. Na uku shine training na matasa. Kamar yanzu mun shiga program ma da su IITA da Mastercard Foundation, muna training matasa da yawa kowane kwata akan kiwon shanu da harkar madara, kuma muna siya musu ma shanun ma mu ba su as cooperative su su shiga. Shawaran da zan ba gwamnati shine abu ɗaya: kowane state, kowane senatorial district, kowane jihar su yi focusing akan product ɗaya. An aka yi haka, za a iya samu gains in da shared knowledge in da za su iya ko su je wajen neighbor nasu su tambaye su ya za a yi wannan. So an za su ya musu taki ma, an san wani irin taki zai aiki a kan soil nasu. Ba za mu warwasa da dukiyarmu yanda ake yi shi da ba, a ce duka arewa wannan yana so ya masara, wani yana so ya gyaɗa, wani yana so ya kiwon shanu, wani yana so ya kiwon rago. Duk wannan specialties ne fa da akwai bambanci a tsakaninsu. So mu ina ni shawaran gwamnati shine a yi focusing, duk wani ƙungiya ya yi focusing abu ɗaya, ko duk wani state ya yi focusing abu ɗaya, ya ja hankalin kowa a kan shi, shine za a iya samu aggregation ko taron hankali a samu ci gaba a wajen.